Gaza da yawa an kawa ƙasar ne, ba wai wata guda ba, ta kowanne ɓangare ne. Da ɓangaren corruption da security, mutane in daƙile ƙasar kuma ta ko'ina hakan ne. Ana ta ƙoƙari neman kawunan zaren ne domin.
Babu da daɗi ta da magana, musamman ma idan batun na ɓaci rai ne. To amma babu yadda muka iya, tun da mu kuma a sharuɗan taɗi dole wani ke tada waninsa. Musamman ma idan wanda za a tada ɗin nan ya samu ne daga wanda ya rigaye shi. A ran 16 Fabrairu ta waccan Asabar, 'yan Najeriya sun wayi gari da labarin ɗage zaɓukan shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya da hukumar zaɓen ƙasar ta shirya gudanar da su a waccan rana. Batun ma ka ce babu ɗan Najeriyan da bai yi wani tanadi ba ta dalilin wancan zaɓe ma ɓata baki ne, tunda kowa ya san doka kan haranta zirga-zirga da shige da fice a irin waccan rana. Don haka ayyuwan nasu waɗanda dama tanadin rayuwa a hannu baka hannu ƙwarya kan zo duk sun bazama, wasunsu ma har da rance na abin da za su auna su ci a ranar zaɓe da kashe garinta. Tunda a tsarin ko masu koko da ƙosai ba a son a gansu a hanya. Allah sarki. Babu wanda ya zaci a wancan daimonin hukumar zaɓen za ta tsiro da wancan sanji, tunda an ce an jima tun wata da watannin baya shi farfesan zaɓen da direktocinsa na cika bakin sukan handan kasiran gwamnatin Buhari ta danka musu wuka, ta danka musu kuda. Duk abin da suke da buƙata na zaɓe an ba su, kwanan watansa kawai suke tsumayi. Wato an ƙara gamsuwa da alwashin su man Mamudan ganin yadda aka taso da amanan malaman jami'a wai kaifi ɗaya ne, musamman idan ka kai aninin farfesa to ana ganin ka taka wata martaba da a masu tsayayyen ma za a saka a farko. To koma ya halin su yake dai, Mamuda ya ɗage zaɓe a tsakar dare. Bayan da dukkanin 'yan Najeriya sun jima a gidajensu na bacci, wasunsu ma duk sun yi bulaguro zuwa karkara inda a nan ne suka yanki rijista. Banda ɗaliban jami'a da NYS da suka yi tafiyan mulamulai don iske inda aka tura su aikin zaɓen a kan kari. Kai da kwai ma wasu cibiyoyin da aka ce har layi an kafa. Yo iyaka dai cin kwamandan ƙasar baki ɗaya shi Muhammadu Buhari kenan a Daura ya yi Juma'a da shi da iyalin shi da nufin wayewar garin Asabar su dangwala zaɓe. Wato dole mu baiwa 'yan ƙasa hankuri mu taushe su saboda ta leƙo ta koma tabbas tana taɓa zuciya. Mu kanmu a wannan shimfiɗa mun raba a kan mu da kuma saduwa sai bayan zaɓe da yadda Allah. To amma Allah bai nufa ai hakan ba. Babban dawaran da muka samu gurin magabata shine amsar lamari a koya ya zo muddin da ya kai kasan kayi iya naka. Shi isa tun a sharuɗan cikamakon imani aka yi umarnin amsar ƙaddara mai daɗi ko maras daɗinta. Babu shakka da kwai barazana ga imanin al'umma kan hukumar ta INEC, musamman ma yadda kihin-kihin ke ta nisa a gari na cewa an ce kaza da kaza, wanda kila idan ka haɗa kaza da kaza kaga kamar kazan ya so ya daidai da wancan kaza da kaza da ake ta kishin-kishin kansa. To amma daga kazan har masu kitsa kazan sai ka tuna Allah ya fi su. Wato, baban zaba tawakkali ya zama wani babban sinadarin auna mizanin tauhidin bawa, tunda abu ne da kana ji kana gani shari ne ake son a kitsa shi, amma haka za ka fawwala wa Allah, har ma idan imanin naka ya kai na haya ka ce da magoya baya su yi hankuri, Allah baya bacci. Zai kuma sa ka duda da dangana idan ka tuna duk wannan faɗi tashin da muke tun daga katin ƙuri'ar da jefa ƙuri'ar da sa ranar zaɓen da ɗage shi, haɗa da wannan taɗi shi kanshi da muke, babu wanda dama tun fil azal Allah bai rubuta yin shi ba, shi wanda baya faɗa da tadawa kenan. Kun kun wanda tuni ya riga da rubuta waye ma zai ci zaɓen shugaban ƙasar, kuma ko hukumar zaɓen za ta ɗage zaɓe sau yawan adadin 'yan Najeriya idan za ta iya. To wannan ba zai taɓa canza wancan hukunci na Allah ba, dan shi bai da aboki babu wabade, bai kuma da wadatuwa daga dukkan wata wadata bare wanda aka san ma wadatar. Daga Faransan har Amurka da Rashan duk kaskantattun bayi ne a wajensa, ba wani mabuwayi sai shi, ba kuma mai tunkarar inda yake bare ma ka gan shi, kan a zo ma batun ka ga inda wancan rubutu nashi yake bare ka ce za ka goge ka sanya gwaninka. Iyaka dai, mu matsayinmu na bayi mun sani Allah ya yi alkawalin baya wofintar da kyawawan ayyukan bawa, kuma kai ka sani na sani alkawalin Allah baya tashi. Shi isa muke ganin in dai alkawalin Allah bai tashi, to an gaya mana shi ɗin ya ce ba zai taɓa taɓa nesa mummuni ba. Yana daga dalilinmu na goyon bayan wannan mai suna Muhammadu ganin yadda mafi akasarin masu kamanta siffofin mummunai a irin wannan zamani namu suka raja a goyon bayan Buhari ya saɓi zarcen mulki don sun hangi abin da Allah ya nufe su su hango.
Wannan ba da shi a karan kansa na wanda muke ganin ya yi ƙoƙarin tsayawa da siffantuwa da wasu halika da aka siffanta mana su a siffofin mummunin bawa. Tarihin ɗage kwanan watan zaɓe a Najeriya dai ba sabon al'amari ba ne, illa dai kawai kowanne kan zo da salo nasa. A Najeriya nan fa an yi kakar da ba a ma ba da sanarwar ɗage zaɓen ba ma sai bayan da wasu ma har sun kaɗa ƙuri'a sun koma gida wajen baccinsu. A shekarar 2011 ka je kaka duba, an yi hakan a zamanin PDP kuma aka yi. A kakar 2015 ma an yi, inda gwamnatin PDP ta tilasta lalle INEC ɗin ɗage zaɓe da makonni 6 wai tana shirya tsaro. Amma da yake shure-shure bai hana mutuwa, haka makonni 6n suka zo aka yi zaɓen. Allah ya nufi 'yan Najeriya da zaɓen Buhari, haka suna ji suna gani, duk da dabaru da kutun gwilar birkita zaɓen da suka shiryo. Amma ta tabbata ikon Allah ya fice bawa, haka alatiral suka miƙa wa Muhammad. To amma ɗan Hausa ya yi gaskiya da ke faɗin zamani riga kowa da irin tashi. Bambancin ɗage zaɓen 2019 da waɗancan shine a duk na baya da aka yi, gwamnati mai ci ke tirsasa hukumar zaɓe lalle a sanja kwanan watan. Ka ɗauko dalilan kowanne za ka ƙara fashinta. To amma a wannan karo sai ga gwamnatin da ke kan ita ta shirya, ita kuma hukumar zaɓen ce ta ce bata kimtsa ba. Wato wannan shine karo na farko a tarihin Najeriya da aka wayi gari daga gwamnatin har al'ummar garin suka yi tarayya a jin zafin ɗage ranar zaɓe da hukumar zaɓukan ƙasar ta yi. Ka san a irin wannan shimfiɗa a wani taɗi mun taɓa gaya maka guda cikin ribar da aka ribata a mulkin Buhari shine ba da cikakkar dama da 'yanci ga kowa ya aikin shi ba tare da kutse ba. Wannan ta sa shi kansa Buhari da gwamnatinsa ba su kwana da sanin ko gane wata alama ma ta INEC ɗin za ta ɗage zaɓen ba, saboda tsakanin Buhari da sunan INEC sai ko a jarida. Tun sadda suka yi lissafin kuɗaɗen cefanen zaɓe ya sa aka ba su sun kai ya adabo. Shi isa ma Buharin ya bar teburin shi na bila ya kwanan Daura don ba yi tunanin wai wancan zaɓe na ranar 16 za a soke.
Sunana Ahmad Hashim. Ito wannan harka ta ɗage zaɓe, tunda ko na riga na shirya kuma kowa ma 'yan uwana 'yan Najeriya sun shirya, ban ji daɗin ɗage zaɓe ba. Amma kuma wannan baya hana duk da haka mu ƙara shiri mu je mu kada ƙuri'an mu. Kasan harka ta siyasa, zarge-zarge da kowa da kowa ba abu ne da zaka janye shi ba. In ka kula, shi mai magana da yawun PDP ya fito ya ce su ba sun ma ji daɗin da aka ɗage wannan zaɓe don su shirya. To kuma zargin kusan ya fi ƙarfi ne ga su PDP cewa su ne suke da hannu a cikin wannan magudin.
Sunana Muhammad Rabiu. Duk wani mutum da ya gama shirin yin zaɓensa, wanda yake nesa ma duk sun da gida su kaɗa kuri'a zaɓen su. To kuma muka kawai muka wayi gari muka ji zancen cewar an ɗage zaɓen nan. To da gaskiya ban ji daɗin sa ba. Da Allah Ubangiji ya sa an yi zaɓe a wannan lokacin, tsakani da Allah ni dai kuri'a ta baba ce, Baba Buhari kenan. Mu dai duk wani abu da muke yi ƙoƙari, kamar abin da ya taɓa gaya mana ne a shekara ta 2011, ko da za a ci zalunka ka yi ƙoƙari in ka kaɗa kuri'a ka ka raka ta har a kai ta inda za a tabbatar ma da abin da ka samu.
Sunana Ado Bala. To gaskiya ba wai ga ni kaɗai ba, ga duk ɗan Najeriya babu wanda ya zai ce ya ji daɗin wannan ɗage zaɓe. Kuma ba a tashi sai da wannan zaɓe ba sai a da minute lokacin da kowa ya gama shiryawa zai zo ya kaɗa wannan kuri'a tasa.
Kana tunanin akwai cuwacuwar zaɓe kenan a ciki?
Gaskiya akwai cuwacuwar zaɓe, musamman ga yadda aka nuna cewar an kama kuri'u, amma har yanzu dai ba a sani ba na jam'iyya mai mulki ne ko kuma na 'yan adawa ne.
Sunana Shabbanu Usman. Rashin jin daɗi na ya kai ga ni kaina ina daga cikin waɗanda za su yi aikin zaɓen. An ɗauke ni daga jiha ta zuwa wata jiha don da wannan aikin zaɓen, amma na je mun kwana a cikin masallaci, wasu ma akan benci. Kuma ba a tashi sanarwa ba sai wajen ƙarfe 2 na dare. Sai washe gari duk muka dinga tunanin dawowa jihar mu. Don ni hakan ma ya sa raina ya ɓaci, gaskiya na haƙura da aikin zaɓen.
Malam, ɓacin ran da ka samu kan ɗage zaɓen naka na bula ne akan na Buhari.
INEC has all got the time to supposed to work according to their program. They were given all the resources, they had all the time, and they kept on telling us up to the last minute that they are ready.
INEC ɗin nan an bata isasshen lokaci, an kuma danƙa musu duk abin da sun ka buƙata, in ji Hurasdan. Ba su da wani dalilin wannan kwan gaba kwan bayan, kuma su da kansu sun ka gaya mana sun shirya, amma sun ka zo da shiririta. Tunda kuma sun mana hakan, a je ɗin tabbas sun dai nuna rashin sanin makama. Ina bai wa magoya baya da ma duk 'yan Najeriya haƙuri da ɓata lokaci da kuɗaɗensu da aka jaza musu, in ji Buhari. Na tabbata wasu mu mun bar gidajenmu, wasu mu mun bar garuruwanmu, mun yi tafiya mai nisa ko dai da nufin yin zaɓe ko da nufin aikinsa.
Ina mana wasicin rungumar kaddara, in ji Mr. Hurazdan, tare da neman do Allah kada wannan ta sa mu sadu da mu kuma fitowa makon goben mu tabbatar da mun cika burinmu. Haka al'adar gwagwarmaya ta gada, a labazin ma Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya.
Apologize for this inefficiency because they have to use their own resources.
Wato, ɗage zaɓen a wacce rana ya bai da dama takaici, ba a maganar shi shugaba kwata-kwatan da yanzu nan ka gama jin aman ɓace ransa. Sokewar Hawa yau ta zo da maganganu kala-kala, wasu su ma faɗansu sai su tada maka rayi. Guda da cikin zarge-zargen da ake shine wai da sa hannun 'yan lema a ɗage ranar zaɓen. To da dai kila da dama su ce ta ya marasa gwalman za su sami ikon yin dabarun da za su sai su mamudan ko su sanja musu rayi. Kaman jin wasu zantuka ta bakin fadawan man Garban. To kila ka ce lalle biri ya so kama da mutane. Man Buba muka jiyo a tsaka da sadda 'yan ƙasa suke wancan makoki. Amma shi yana shewa har da kare matsayar ta hukumar INEC.
Su suwaye ne ma mutanen nan? Shin waye ya naɗa kwamishinonin INEC ɗin nan? Waye naɗa shugaban INEC? Ba Buhari ya naɗa su ba? In sun masa butulci, ai shi ya jawa kansa. Yaya za a yi har wata ƙasa za ta shigo ta baiwa wani mutum kuɗi ta saye shi? To abin da ake yi shine ana son kawai a ɓata shugabannin mutanen INEC, su ɓata kuma sunan Atiku cewa zai sayarwa ƙasar Faransa a NNPC. Ai ba ma Atiku ba, ko ni kaina Buba ɗin nan, da za a bani dama in zama shugaban Najeriya, dole in yi privatizing NNPC.
Na tabbata shi kanshi da ya san haka zai ce da bai ce ba, to amma Allah ne ya tona asirinsu. Wani lafiyayyen hankali ne zai ɗau wannan a ce a tsaka da sadda 'yan Najeriya kowa ke cewa tur da ɓata musu lokaci da sanya musu rayi? Su kuma wai 'yan PDP ca suke INEC jamu je muna bayanki. Anya babu munamunar da dama ake zargi? Ka san dama 'yan leman nan fa an shaide su da iya siddabarin zaɓe tun a 2003 suke abu guda, yanzu John Campbell. Kaga yau har a 2019 Buba na neman tona musu asiri. To amma dai laƙarka wasu ɗin 'yan Najeriya.
Ashe abin wani gudu ne, sai in ka tsallake naka, ka koma hangen na wani. Ai ga wasu na sun to amma yanzu ka ga wasu na sun to amma yanzu ka rufe. Ka koji wai don a kuma sana, aka yi mayan duhu da rana. Gaskiya ta ɗara makarya, gaskiya ta ɗara makarya.
Wato, duk da ban haushi irin na Bahaushe, amma mafi yawan zantukansa sau tari sai ka iske iwa aya. Tunda shi ɗin ne ke da mallakin wani hannun ga Allah baiwa ne. Saboda ɗan tsakanin kwanakin ɗage za su kuma sanya duk wani ɗan Najeriya mai kaifin hankali da basira kyamata 'yan lema. Da ƙila a da in kana tunanin wajen dangwalen za ka shafa ne kawai, jinsu zai sa ka ce da za a barka da yatsun kafa ma za ka dangwala. In da ka shirya in ka zaɓi Buharin komawa gida za ka yi, to jinsu zai sa ka yi wata zaɓen ka zaman zauna ka ci doya. Za su sa idan a da adawar siyasa ce kake tsakanin Buhari da Garban, to jinsu zai sa ka san zancen ya wuce na su biyun, batu ake na daddara ƙasarka. Allah ya tona asirin wasu zantuka a ɗan wannan tsakani da za su sanya yanzu ka ɗau zaɓen Buhari da Garban rai ne da ajali, musamman in kana da darussan fitinata ashaddu min alƙatal. Kana gani dai washe garin ɗage zaɓen Allah ya tona asirin agreement ɗin na Ganye da 'yan Biyafara waɗancan da sama da shekaru 30 suke ta son a zo a yaƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ɗan wannan tsakani Allah ya tona asirin yadda Garba da jam'iyyarsa ta Laima suka yi maja da su na Madukanu suka kulla tiriti na yarjejeniyar alƙawalin muddin Garban ya ci zai cika musu buri. Wal iyazu billah, haza amru sahiham. Guda cikin kusoshin tafiyar indifenda ɗin Biafra ne kuma Allah ya matsa bakinsa ya furta. Za mu samu kushi gayarsa in ya gama ma muku bita.
A man who is on the ground is not afraid of falling. We are already at war with the federal government, and if Atiku didn't win, our continue with the federal government continue. Our leader has never called off our struggle. Our leader called off boycott of election. We are going to push Atiku to abide by the agreement we have reached. And if by any reason he refused to abide by it, the struggle continues. That is what our leader has just succeeded in doing. They have seen that they needed us to win this election, And to make our journey easier and shorter, they have to come for an agreement with our leader as a condition given by our leader. And since they have obeyed their own side by signing the agreement to listen to us, to do according to that which our leader have said, we have called off the boycott. The second stage now is let the people that we have already signed the agreement with win the election. But if they don't win, the government of Nigeria will have us to contend. We will continue our struggle, we will continue our fight until our needs are made. And as soon as that is made, the Biafran nation will come to exist.
To ni na iya fassara ma, subhanallah, batun fa ya shallake zancen zaɓe, magana ake na ƙasa za ta hargitse in ka zaɓi na ganye. Eh, yo me ya rage ran da ka ce ka bai 'yan Biyafara 'yanci za ka ba su damar su abin da suke so? Ta'adar da soji nawa Najeriya ta rasa a yaƙar tsarin. Yaƙin basasa waye ba shi da labari yau? Ina Azikiwe, ina Awolowo da Tafawa Balewa, ina Sardauna, ina su Alban Ikoku? Za a cizge One Nation, Peace and Unity daga taken Najeriya. Kana jin yaron na Madikanin da abin da yake cewa.
A man who is on the ground is not afraid of falling. We are already at war with the federal government, and if Atiku didn't win, our continue with the federal government continue. Our leader has never called off.
Yayan Najeriya, mu 'yan Biafra mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Kowa ya san mu da gwamnatin tarayya gaba ce ta hatta nana, don haka goyon bayan mu yana ga Atiku. Matsawar ba shi aka ce ya ci ba kuma to za a gani. Muna son a sani cewa oganmu Kanu bai taɓa dakatar da gwagwarmayar mu ta ɓallewa daga Najeriya ba. Iyaka dai kawai oga ya yi umarnin da mu ƙauracewa zaɓukan Najeriya a sadda ba mu samu ɗan takarar da tamu ta zo ɗaya da shi ba. To amma yanzu mu 'yan Biafra mun samu mun daidaita da Atiku, hatta kai mu da ƙulle yarjejeniya a rubuce, ya kuma sa mana hannu. Oga Kanu da Atiku sun samu cimma yarjejeniyar da muka gamsu da ita da muke ganin za ta taimaka wa gwagwarmayar mu ta neman 'yanci. Atiku da mu 'yan Biafra mun yi yarjejeniyar trade by barter, mu bashi ƙuri'a idan ya ci kuma ya bamu abin da muke so, simple. Don haka kan hakan wannan tafiya ta Atiku bai sai inda ƙarfin mu ya ƙare, za kuma mu iya koma meye don mu tabbata Atiku ya ɗane tun da tsiransa tsiran 'yan IPOB. Oganmu Nnamdi Kanu ya umarce mu da duk wani ɗan Biafra ya fito ya zaɓi Atiku, ya yi alƙawarin in ya ci zai biya mu buƙata. Don haka mu Biafra mun yi maja da Atiku, dole kuma ya ci. In case kuma ba Atiku ne ya ci ba, to yaƙi a ƙasar nan sai abin da ya ɗora. Kowace gwamnati ce ta zo sai mun buga har sai ran da muka ƙwaci Biafra ta koma 'yan tate. A lafazin guda cikin daraktocin yaƙin tabbatar da Biafra.
Our fight until our needs are made. And as soon as that is made, the Biafran nation will come to exist.
Haɗa kai ba wai haɗa baki ba, ai zambo ko ai cuta ba, da wulakantar da mutane ba, ko zalunci da fashin kai ba, yanci bai yarda da wannan ba.
Wannan kuma mai sauraro sai ya shirya cikin kunshin farillai bakwancin da suka haranta maka yin lema ta yaso shi ɗin ya zo a na takwar. Kaga dama mun taɓa gaya maka ta'adan man Peter na'ibin da man Garban ya ɗauko na korar duk wani ɗan arewa daga Anambra da yana gwamna. A ƙoƙarin shi na soke kalmar unity da ta zuwa constitution. Sai ka haɗa matsayin can ta 'yan Biafran da ta'adar can ta Peter Obi. Mun ma gaya maka yadda Obin ya kwashi kuɗaɗen jiha Anambra ya sa a kamfanin giya na gidansu. Sai kuma a Salis, waccan ajanda ta na ganyen na sai da kamfani da matatun fetirin Najeriya a alwashinsa na muddin ya samu dama sai komai ya koma private. Can kuma ga man Buba da ke yaban inin na sanja kwanan watan zaɓe, har yana faɗin su 'yan Atiku suna bayanta. Dama kuma ga zunuban man Garban da Obasanjo ya koka da su a littafinsa na Mai Watch na cuwa-cuwa, hanci da zamba cikin aminci da baban Iyaban ya ce Garban ya yi wa 'yan Najeriya sadda yana BP. To duka sai ka haɗa ka riƙe su matsayin hujjojin da za ka baje su na dalilanka na ƙin zaɓar Garbaran da za a tambaye ka. Duka kuma wannan sai ka haɗa da dalilanka na zaɓar Buhari cewa an gaya maka Muhammadu bai ruwan shi da mata, bai ruwan shi da kwalba, bai ruwan shi da hoge. Idan ma aka ɗau hubbul waɗari minal imani, kishin ƙasa na cikin imani kuwa? To ai ƙin Garba ya fito har a ibada, tunda babu abin da Allah ke so i zaman lafiya da wadata. Alaƙarsa da su Kanu da sai da matatun mai kuwa sun kore dukka biyun can. Muna tuna maka koma ina ka sa ƙuri'arka.
Ka tuna za ka ansa a gobe kiyoma.
Zambo ne mai yin wannan la'ananne ne, ba masu siyasar maula ba, makiya 'yanci lalai ba, da idan ba su tuba da wannan ba, haɗa kai ba zai wani karko ba, 'yanci kuma bai dada komai ba.
Abinda kuma ya zama kenan a cikin taɗin ƙwaya bakan na wannan mako, Allah da ya sa an ji daɗin tuyar, wala Allah sai ko goben Allah ya kai mu. Kafin nan kin mamadin zuyan ƙungiyar Muhammadu Buhari Brigade MBB da ke ɗaukan nauyin kawo shirin da dukkanin tashoshin Najeriya da ke sanya shirin har a jin shi, da kai kanka mai sauraro da kake jin shirin haka fashinta kake ta bugowa da kuma sakonnin fatan alheri. Da dukkanin abokan aiki na fili da na ɓoye da abokan aiki na a waɗancan tashoshi da ke ƙoƙarin ganin an sanya shirin. A kamfanin Media ta Kwanzal ake tattara sautin. Sunana Yakubu, gabatarwa kuma kurum aka bani. Na baku kalau.
Rabi dubi Buhari to same shi.